Na'am. Yana ɗauka. Akwai kamar in ya cije ka, sai ya zama kamar ana a mafarki in kare ya cije ka, to yana nuna wato cin naman ka kenan. Ma'ana ana yi da kai. Yawwa, sha'anin kambun baka kenan. Dama giwa mai Qur'ani ya kira ta cin naman mutum ko ayuhibbu ya wala yaghtab ba'dukum ba'da ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan. Kaga dan kai yaron gida wannan sai ka dawo. Ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan, sai ce fakaritumu ko. To yanzu cin naman mutum ɗanye haka Qur'ani ya kirawo yi da shi, aibata shi da. To in kaga kare ya cije ka, suka ce to ana yawan zumbanka, kuma wataƙila abin har ya iya zamawa da kambun baka a ciki. Shi kuma kambun baka kaga shine mafi yawan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zai kashe al'ummarsa. Mafi yawan abin da zai mutuna ne za su mutu a kansa al'ainu ne. Shine abin da ake cewa maita ko? To shine ainu, kambun baka. Amma shi ainu da ake cewa wannan kowa yana da shi. Shi yasa ake so in ka yaba abu ka ce barakallah. To in ka ce barakallah ka kashe dafin abin. In baka faɗa ba kuwa, to in mutum ya kalli abun, musamman lokacin da ya kallon ya zama da idan hasada ya kalli abun, wato abun bai burge shi ba, ko da ku abun na burgewa ne, amma kuma sai hasada ta motsa ya kalli abun da idan hasada, to akwai wani dafi da zai fito daga cikinsa, daga idansa ya harba abun, sai ya zama. Amma duk dai abun yana gudanawa da ƙudurar Allah. Sai ya zama in nama ne mai sai da nama ne, komai da daɗi da komai haka kawai ana siya, sai kawai mutane a da ana cewa ai ba daɗi. Wallahi haka kawai sai a ce ba daɗi, ai ya lalata naman, ai ya lalata kaza, ai kaza. Sai kaga ana taruwa ayari guda ana siya, amma an waye gari wayan ka rasa me ya faru, sai a ce ai jifan za aka yi, ai kaza. Wallahi wani zubin ba jifan ba ne, wannan ainu ɗin ne, tasirinta ne, ta fi saurin kamawa fiye da duk wani jifa da wani sha'aninsu. To yakan ɗauki wannan, kamar yadda haushinsa suke cewa kamar kana in ya ne maka haushi a mafarki, to kamar kana wucewa ta wani guri ana yi da kai, haka suke fassarawa. Amma dai alkalbul aswadu shaiɗanun, in ka ga baƙin kare to wannan aljani ne. Yauwa, aljani ne. In gidanka kaga yana kewaya a mafarki, to a yi hirzi na abu. In shigowa yayi, a yi hirzi a gidan. Yauwa, balle kuma ya cizo. So sai a kaga mai da hankali wajen ayatul kursi kenan.